لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Ya sunan malamin?
Sunana Ibrahim Abdullahi.
To ranka daɗe, daga ina? Naga kai kana daga cikin manyan jami'ai.
Eh, gaskiya ne, ni na zo daga jihar Kano ne a cikin tawagar jami'an yaɗa labarai na hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa.
To yanzu gashi za ku tafi, wanne jan hankali za ka ga maniyyata da suke gida Najeriya?
Jan hankalin da zan yi ga maniyyata cewa na farko dai kowa da kake niyyarsa ya tabbatar cewa wannan zuwa ƙasa mai tsarki da zai yi ne domin Allah, domin Allah ya bashi lada. Kasancewar aikin hajji shika-shikai ne daga cikin shika-shikan addinin Musulunci, wanda Allah ya azurta da wannan, kaga ya cika shika-shikan addinin Musulunci.
To yanzu
Sannan kuma abu na biyu, mutane in an je a tabbatar an bi doka da ka'ida, an bi dokar ƙasar Najeriya, abubuwan da aka haramta zuwa kar mutum ya je da shi. Sannan su ma ƙasar Saudiya da mutum zai je, mutum ya tabbatar ya zama wakili na gari na Najeriya domin a sami abin da ake buƙata.
Wanne tabbaci za ka ba wa masu kallon ka da sauraron ka dangane da cewa za ku zama masu sa ido don ganin al'ummar Najeriya, musamman maniyyata, sun yi aikin hajji cikin nasara?
Da yardar Allah, a ɓangaren mu na yaɗa labarai za mu yi ƙoƙari duk abu na gaskiya insha Allah shi za mu sanar da al'umma domin a kawo gyara, domin a tabbatar da abin da yake abin da ita ma hukumar aikin hajji ta ƙasa insha Allah duk abin da yake na gaskiya shi za a sanar da ita, ba wani abu na ɓoye-ɓoye ba, bi iznillahi ta'ala.
To mu ne muku fatan alkhairi.
To na gode, Allah saka da alheri.